Wannan yana cewa da yawa daga mutane sun ɗauka alfijir yana ketowa ne kawai lokacin da aka ce as-salatu khairun minan nawm, daga nan za su kame daga ci da sha.
A'a, lokuta ne, lokacin da aka san dai alfijir zai keto. Idan alfijir ya keto, lokacin ne ladan zai kira sallah. Amma as-salatu khairun minan nawm ai daban-daban ne. Wani mai kiran sallah farko farko ne zai zo ya kira sallah, wani kuma zai zauna bayan ga cikin shi yana mishi ciwo ne kuma menene, zai daɗe yayi alwalansa sannan zai. Ba lokuta sun bambanta ba, ko ba haka ba? To ashe ba za a rataye hukuncin Allah ga wato ƙarfin mutane ba. Duk lokacin da alfijir ya keto, to as-salatu khairun minhum ta inganta. Amma kuma idan alfijir ya keto, ko liman din ya ko mai kiran sallah ya ce as-salatu khairun minan nawm, ko bai faɗa ba, cin abinci da shan ruwa ya haramta. Ko an gane ko? Ko ma to wurin da babu ladan ba, ba suna azumi ba. Saboda haka as-salatu khairun minan nawm kalma ce wanda ana faɗinta saboda sunnar ta da mutane daga bacci, ba wai ita kaidi ne wajen abin nan lokacin sahur ba ne.